Ni ce na sha azumi saboda ina da ciki, sai mijina ya ce sai na rama, sai nake cewa babana labari, sai nake ba babana labari, sai ce mun kawai ciyarwa zan yi. Malam, yaya zan yi? Fatawa ce guda biyu, mijinki ya miki fatawa da mafi tsanani, babanki ya miki fatawa da mafi sauƙi. Kenan tsakanin uba da miji wa ya fi tausayi? Na? Kaga uba a nan ya fi nuna tausayi. Fatawan nan guda biyar ce wanda aka tattara daga salaf akan mace mai ciki, saboda ita ba dan kanta ta sha azumin ba, dan tausayin ɗan cikinta kai ya sha wahala ne. Haka mai shayarwa ba dan kanta ta sha azumin ba, dan ɗanta da take shayarwa kai ya rasa nono. Kai, wannan addini da tausayi yake. Ku duba, jariri yana ciki an sauke azumi don a girmama shi. Jariri ana ba shi nono, an ce a sauke azumi don ya samu isasshen nono. Kada uwarsa tana azumi nonanta ya kafe, jariri ya dinga kuka, babu madarar da za a bashi. Saboda tausayin musulunci ya ce uwarsa ta sha azumin farilla, ta sha azumin Ramadan, rukuni daga cikin rukunin addinin musulunci, amma an sauke shi sai wani lokaci, ana tantama ma ko a raba shi ko ma a bashi, saboda an ceci jariri ne ta hanyar wannan azumin. Kaga addinin mu addinin tausayi ne. To sai malamai suka yi fatoyi guda biyar, saboda ba hadisi karara in ba wata ruwa da ta zo daga Abdullahi dan Abbas ba a cikin Sunan Abi Daud, cewa matar da ta sha azumi saboda ciki, ya ce khafata ala waladiha, khafat ala waladiha, ta ji tsoron ɗanta da murdi'a wacce take shayarwa, ɗanta ba zai samu nono ba idan sun sha azumi, da kuma tsoho da tsohuwa wanda shekaru ya sa suka kasa azumi, in sun sha azumi to su ciyar. Kun san da can shi azumin farilla ya sauka ne matakai uku. Matakin farko da Allah ya saukar da azumin Ramadana, sai ba da zaɓi ko kai azumin ko ka ciyar, sai masu ciyarwa suka fi masu azumin yawa. To da cewa ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, wa alal ladzina yutiqunahu fidyatu ta'amu miskin. Wa alal ladzina yutiqunahu ko yutawwiquna, waɗanda za su yi shi da wahala, Allah ya ce to su su sauke azumin su yi ciyarwa. Wa alal ladzina yutiqunahu, wanda za su iya azumin su ciyar, to ko su yi azumin ko su ciyar. To da haka sai masu ciyarwa suka fi masu azumi yawa. To sai Allah ya saukar da abu na biyu, ya ce shahar Ramadan allazi unzila fihi alqur'anu hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. To da aka ce falyasumhu, to daga nan sai magana kuma zabi ta. To sai Abdullahi dan Abbas ya ce waccan aya ta farko, wa alal ladzina yutiqunahu fidyatu ta'am miskin, ba a soke hukuncinta ba, hukuncinta na nan, amma an keɓance shi ne ga tsoho da tsohuwa da mai shayarwa da kuma mai ciki. Zaka sai ce waɗanda suka sha azumi saboda shayar da yaro ko saboda ciki ya yi nauyi, ba fa wacce ta sha saboda jinin al'ada ko wacce ta sha saboda jinin biki ba, waɗannan sai sun rama azuminsu, waɗannan su wannan dalilin kaɗai ya jawo. To sai wasu malaman suka ce azumin za su rama in sun gama shayarwa, kin haihu lafiya, kin yi tsarki, sai ki rama azumi. Wasu ka ce a ciyarwa za su, ai saboda an san mace tana gama shayarwa kuma take ƙara samun wani cikin, to kuma ciki ya ƙara zuwa, wani cikin yakan zo da laulayi. So suka ce a haɗa musu biyun, su ciyar kuma su yi azumin. Wasu suka ce kai, babu ciyarwa babu azumin, su Malam Ibn Hazamin kenan, babu ciyarwa babu azumin. Wasu ka raba tsakanin suka ce a'a, ita mai shayarwa ita ce za ta rama azumi, mai ciki kuma sai ta ciyarwa.
Wannan su ne fatoyin da aka yi guda biyar. Za su rama azumi kawai ba ciyarwa, za su ciyar babu ramuwa, za su haɗa ciyarwa da ramuwa, ba ciyarwar ba ramuwar, ɗaya ta ciyar ɗaya ta rama. To sai malamai suka rushe fatoyi uku wanda ya haɗa mata ciyarwa da rama azumi, suka ce to ai ita ciyarwa a bakacin azumi take, azumi a bakacin ciyarwa yake, to za a haɗa mutum ko abu biyu, ɗaya ne badalin ɗaya, sai ba ɗaya ake ɗaya, to kuma za a haɗa mutum biyu. Suka ce wannan fatawar a ɗauke ta a wulwula ta a wurgar da ita can cikin littattafan tarihi aje ta. Suka ce ku kuma da kuka ce ba azumi ba ciyarwa, to ya za a ɗauke mutum abu biyu lokaci guda? A ɗauke maka abu biyu, ai azumi ko azumi ko ciyarwa, amma babu wani abu da ba wannan ba. Su da aka suka ce wannan shi ma ba ma'ana, da masu jibga biyun da masu kore biyun aka kore su, masu rarraba kuma aka ce ba su da dalili. Kun ga an rushe fatawa uku, sai aka dawo biyu, shine ko azumi ko ciyarwa. Dama kuma ɗaya ne yake wakiltar ɗaya, ɗaya yake wakiltar ɗaya, ko kai azumi ko ka ci da mai jin yunwa. Ku duba tausayin Allah, kai ka ji yunwa shine azumi, in baka samu damar yin azumi to ka ciyar da mai jin yunwa kuma shine a bakacin azumi. Ka wannan addini namu da hikima yake, tunda kai ba za ka iya jin yunwa ba, to nemi mai jin yunwa ka bashi ya ci ya ƙoshi, to a bakacin wannan azumin sai ka ce na yi azumi ɗaya. Anas ɗan Malik da ya kasa azumi saboda shekaru, sai ya tara mutum 30, ba kullum yake cewa ba, sai an gama azumin sai ya tara mutum 30, sai musu kaɓaki a yanka rago. Mutum 30 ya ce azumi na ne 30, da ku shigo ku ci abinci. Ko a bashi wuka ya tafi da faranti gindin ragon nan, ga dafaffen abinci, ga rago, ga gurasa, ga mai, ga ware, sai duk 30 ɗin nan kowa ya ci ya ƙoshi ya yi nak, sai ce to a bakacin azumi na ce to Allah, sai su ce Allah kai mu shekara mai zuwa. Zaka kin ga ashe kenan muna iya cewa in kika aiki da fatawan mijinki kin yi daidai, in kika amfani da fatawar babanki tafi daidai, amma sai ki duba a cikin biyan nan wace fatawar tafi sauƙi, ta babanki, ta malam babanki ko ta malam mijinki.